Wani abin al'ajabi ya faru a ƙaramar hukumar Ɗan Isa da ke cikin jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar, inda wani kare da ake zargi ya ciji mutane daban-daban. Shin wannan wani irin kare ne? Abin da yau shirin namu zai tattaunawa kenan. Da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana, ranar Talata, wadda ta yi daidai 14 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu tattauna ne akan wani abin al'ajabi tare da ɗaure kai. Amma kamun mu shiga a cikin shirin, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinka, sannan ka yi mana partage. Mun gode. Mu shiga a cikin shirin. A wani lamari mai tayar da hankali da ya faru a yankin ƙaramar hukumar Ɗan Isa da ke cikin jihar Maraɗin ƙasar Nijar, wani kare mai alamun hauka ya ciji mutane 10, ciki har da yara ƙanana, lamarin da ya jefa al'umma cikin fargaba. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2:11 na rana a ranar Litinin 13 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Karen ya fara kai hari ne a tashar mota, inda ya ciji wani matashi direban babur mai shekaru 25. Kafin daga bisani karen ya ci gaba da yawo a cikin gari yana cizon mutane daban-daban. Daga cikin waɗanda abin ya shafa akwai ƙananan yara da ke makarantar firamare da kuma wasu da ke wasa a unguwanni cikin garin, abin da ya ƙara tsananta damuwa ga jama'a. Dukkan wanda abin ya shafa, ko kuma mace wanda karen ya ciza, an garzaya da su zuwa cibiyar lafiya ta CSE, inda likitoci suka gaggauta wanke raunukansu tare da sanya su ƙarƙashin kulawa domin gujewa kamuwa da cutar haukan kare. Inda jama'a gari sun ka ɗauki matakin gaggawa domin sanar da jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro sun kawo ɗauki cikin gaggawa, inda suka gano karen tare da halaka shi domin daƙile barazanar fargabar jama'a. Shugaban gundumar na yankin CHB Abubakar Musa ya kai ziyara ga waɗanda abin ya shafa domin jajinta musu tare da ɗaukar matakai da suka dace. Haka kuma an tura kan karen tare da zuwa kan karen zuwa Maraɗi domin yin bincike na kimiyya. Wannan lamari ya sake tunatar da mu mahimmancin kula da dabbobi, musamman karnuka, da kuma buƙatar rigakafin cutar haukan kare. Ya kamata iyaye su kula da 'ya'yansu, musamman a wuraren da karnuka ke yawo ba tare da kulawa ba. Idan kare ya cije ka, ka garzaya zuwa asibiti nan take. Kar ka rena wannan cizon domin zai iya zama lahani ga lafiya. Fatanmu Allah ya baiwa waɗanda abin ya shafa lafiya cikin gaggawa ya kuma kare faruwar irin wannan lamari a nan gaba. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage. Mun gode. Allah ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.